Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo Sarƙa kashi 6 wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta. Yan uwa bai idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku ta fito ta ce, "Ya Jamilu, amma dai kaga yana numfashi ko?" Harara ya watsa mata sannan ya ce, "Idan baya numfashin wani zaki busa mishi?" Murguɗa baki gefe ta yi ta ɗauke kai gefe tana kunkuni ƙasa-ƙasa, duk da har lokacin gabanta bai daina faɗuwa ba. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Suna nan tsakar gida suka ji sallamar Karime da Zulai, Indo na ganin su ta fara kifta musu idanu. Gaida Baba Huwaila suka yi da Jamilu sannan suka ce, "Indo, Indo, za ki ɗiban ruwa?" Karar Baba Huwaila ta karɓe da a gaskiya tashin ta kenan daga bacci, ko karyawa ba ta yi ba. Indo katse Baba Huwaila ta yi, "Baba Huwaila, bari na je idan na ɗebo na ci abincin." Tana gama faɗa ta wuce can bakin randa ta ɗau botikinta. Hijabinta da ke kan ƙyaure ta zara ta ɗora a kan kafaɗarta suka nufi hanyar fita. Jamilu da tun ɗaukan hijabin ta ya bi ta da kallo ya ga iya gudun ruwanta ne. Ya buga mata tsawa yana faɗin, "Ke rasa kunya, haka zaki fita babu mayafi, kina tafiye da ƙafa kamar balbela?" Bata juyo ta kalle shi ba, ta tsaya tana gyara hijabin ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Eh, an ji, tabarkalla, maye ci kansa da kansa." Tana gama faɗi ta ƙara gaba. Suna fita daga gidan da sauri Indo ta riƙe hannun Zulai suka zagaya bakin wata bishiyar dalbejiya. Sai da ta kalli gefe da gefe cikin ƙasa da murya Indo ta ce, "Ke Karime, kin ji me ya faru da mai gari kuwa?" Cikin yanayin jimami ta ce, "Wallahi abin da ya kawo ni gidanku kenan don mu samu mu keɓe mu jajanta wa juna. Ni wallahi tsoro ma ɗaya kar ya mutu ya rataya a wuyanmu." Jikin Indo sanyi ya ƙara yi, tsoro ya kuma kama ta, ta ce, "Wallahi ni ma haka, amma fa gani nake kawai tsurewa ce yayi." Zulai da ke gefe ta ce, "Sarƙa ko ludayin da muka dinga rankwala masa ma sun isa su kai mai gari lahira." Dariya ce ta taso musu lokaci guda suka dinga kyakyatawa. Suna cikin haka sai ga Saude ta ƙaraso, ta ɗan tsoke fuska ta ce, "Au, wato abin ma wulaƙanci ne, a biyo mun ba za a biyo mun ba ko? Ai zan rama." Karima ce ta dalla mata rara ta ce, "Inar ku bata gaya muku mun zo ba? Aka ce kin je an sarnika shine muka biyo sarƙa, in ya so sa biyo ta gidanku." Indo kallon su ta ce, "Kai ni wannan fa an ce mai gari na asibitin gangare, abin da za mu yi kawai mu je mu ga halin da yake ciki sai mu ce dubiyarsa muka zo, amma wallahi na ji ya Jamilu ya ce bai san fa wanda yake kan shi ba." Da wannan shawarar ta Indo suka tsaya kai tsaye suka wuce can asibiti wajen mai gari. Lokacin da suka je tuni mai gari ya jima da bacci. A farfajiyar asibiti suka ci karo da su Baraka. Inda wajen magajiya ta nufa sai ta gaishe ta sannan ta mata ya mai jiki. Magajiya cikin dattako ta mata barka da ke gefe ta yi wa Indo tana faɗin, "To rasa kunya, wato ni ban yi saki gai da ni ba ko?" Ara Indo ta watsa mata ta ce, "Mutunci ai madara, tuni kin riga kin zubar da naki." Indo na gama faɗa ta wuce hanyar da za ta sada su da ɗakin da mai gari yake. Nas ɗin da suke zaune ne suka ga tahowar su Indo da botikai, da sauri suka dakatar da su tana tambayar su. Indo ba tsoro ta shaida musu dubiyar mai gari suka zo, ana sai shiga ta yi suka juya jiki ba gwari, sai dai fal a zuciyarsu a dakule take. Baraka sai habaici take wa Indo, ita kuwa ko a jikinta. Har sun bi hanyar fita Indo ta ce wa su Karime, "Ku zo mu zagaya bakin windo, ai ba za su gan mu ba." Sai Indo suka zagaya suka je bakin ƙofar da mai gari yake kwance. Hango shi suka yi yayi ɗaiɗai da alama baccin wahala yake. Musu suka fara yi a junansu akan cewar mai gari ya mutu, wasu kuma suna cewa su ma ya bai mutu ba. Dutsen Indo ta ɗauka ta ce, "Bari mu raba gardama." Tana rufe baki ta saita mai gari ta jefa mai dutsen hannunta, ai kuwa cikin sa'a ta ruga masa dutsen nan akan wani ƙullutu da ke bisa goshinsa. Mai gari cikin bacci ya ji wani irin raɗaɗin azaba a kansa kamar wanda aka zabura, haka ya miƙe a zabura yana kurma ihu.
Nurses ɗin da ke waje ne suka jiyo sautin mai gari, da sauri suka shigo ɗakin, su ma su Baraka rufo musu baya suka yi don su ma don suka mai idan suka tsaya a kun za a gansu. Lokacin kuma sun damu su ma da abin da yake damun mai gari. Lokacin da suka ƙaraso ɗakin, tuni mai gari ya daɗe da shigewa ƙarƙashin gado yana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri kuma rai, wallahi duk zan maida musu dukiyoyinsu." Da farko rasa wajen da mai gari yake ihun ne, sai da wata nas ta duba ta ɗan sunkuya ta bankaɗa ƙasan gadon sakamakon hango kafafun mai gari da ta yi sun leko. Da sauri mai gari ya ja da baya yana kurma ihu. Magajiya ce ta saka kanta ta ce masa, "Malam, dan Allah ka dinga ambatan Allah, sannu ko jikin ne kenan?" Sai da ya ga fuskar Magajiya sannan ya saki ransa ya fara magana, "Da Allah Magajiya, kar ku ƙara nesa da ni, wallahi sun ce kashi ni za su yi, fatalwa ce take bibiyar rayuwata." Gaba ɗaya nurses ɗin dariya abin ya basu, sai kawai suka matse. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ranka shi daɗe, ka fito daga wajen nan, wajen nan da ya babu fatalwa da za ta zo wajenka." Mai gari sai da ya kalla hagu da dama ya kuma zuro kansa sosai sannan ya yunƙura ya fito da ƙyar yana ‘yan muzurai. Kan gado ya hau ya zauna sannan ya kalli Ado da ke gefe ya suke fuska ya ce, "Kai Ado, ina ruwanmu aka bar mu, ina rawaninmu ne aka bar mu kai ba hula ba rawani, me yake damun ka ne?" Ado sosai kansa sosa kansa yayi cikin zuciyarsa yake ayyana ƙarfin hali irin na mai gari. Yana cikin wani hali yana neman wani rawani, amma sai ya ce masa, "Allah ya baka yawan rai, lokacin da muka taho asibiti kana cikin wani yanayi ne, babu damar neman rawani." Ɗan jin mai gari yayi yana tunanin halin da ya tsinci kansa a ciki, shafa kansa ya yi wasu irin manyan ƙululai sai zugi suke a kan nashi, runtse idanunsa ya cikin jin zafi sannan ya buɗe su. Mai gari ko tunanin me yayi sai gani suka yi ya zabura yana cewa su Baraka su wuce, shi gida zai tafi. Babu yanda nurses ɗin nan ba su yi da mai gari ba akan ya haƙura, amma fir ya ƙi amincewa. Babu yanda su Baraka da Magajiya suka iya, haka mai gari ya sa su a gaba suna tafe yana bin su a baya, su Ado kuma su aka bari da tura kura. Indo tun bayan tashin mai gari banda dariya babu abin da suke yi, gudun kar a gano su ya sa suka tsuguna suna leƙowa da kawunansu. Lokacin da suka ji mai gari ya ce za su wuce, tuni su Indo suka saɗaɗa suka fice daga asibitin. Mai gari na komawa ya sake shiri da rawani, can ƙasan akwati ya buɗe da ɗebo wasu takardu kala-kala, can wata jaka a sakale ya ɗauko ita ma ya dinga ɗebo takardu, sai da ya haɗa duk takardun da yake buƙata sannan ya fito tsakar gida ya ƙwalla wa matansa kira. Cikin girmamawa suka zo suka rusuna a gaban shi, gyara tsayuwarsa ya ce, "Ku yi gaggawar kammala aikin gida, an jima kaɗan ku same ni a fada." Da mamaki suka dago cikin haɗin baki suka ce, "Fada?" Mai gari gaba gaba yana faɗin, "Ƙwarai kuwa, domin yau kowane shege zai karɓi takardun gadonsa, ni ma na huta da masifa." Yana gama faɗa ya sa kai ya fice. Mai gari yana zuwa fada ya aika san ƙira yi ta shela yana sanar da mai gari na garin ana son ganin kowa a fada, babba da yaro, lokacinsa ya je wucewa ta gidansa. Lokacin ya je wucewa ta gidan su Indo tana zaune tana cin abinci, dariya ce ta taso mata cikin subutar baki ta ce, "Shege mai gari, an ji maza." Babu Huwaila zaro ido ta yi ta wurgawa Indo da kuwa sannan ta fara mata faɗa. Ɗauke kai gefe Indo ta yi ta ce, "Yawa Babu Huwaila, don Allah ki mun alƙawari komai na ce ki zaki." Da kallon mamaki ta bi Indo zuwa can ta ce, "Jaira, wani abin kika aikata ko?" Maraice ce fuska Indo ta ce, "Don Allah ni dai ki mun alfarma, zan gaya miki." Babu Huwaila ta ce, "To na miki, ina jinki idan bai fi ƙarfi na ba." Indo saboda murna tashi tsaye ta yi tana rawa har da juyi sannan ta koma ta zauna ta ce, "Babu Huwaila, na san kiran da mai gari yake mana takardun gado na zai ce mu karɓa, don girman Allah ki ce mun yafi, ya je ya riƙe, ba dan raina doka ba ma wallahi Babu Huwaila da sai mu yi zaman mu." Kallon baki da hankalin Baba Huwaila ta yi mata sannan ta ce, "Lallai yarinyar nan abin da muke nema amma kuma mun samu, Sai mu ce ba ma so har yanzu da sauranki. Indo soke fuska ta yi ta ce, kin san dai alkawari kaya ne kuma kin riga da kin ɗauka. Babu Huwaila, kin san dai ba zan yi abu da na cutar da mu ba. Jikin Babu Huwaila ne ya sanyi ta amincewa Indo. Daga nan tashi suka yi, kowace ta ɗau hijabinta, kai tsaye suka wuce fadar mai gari da tuni har ta fara cika. Mai gari kuwa yana zaune yana waige-waige, yana hango mutane ta ko'ina suna tahowa zuwa fadarsa. Daga can nesa ya hango Indo da Baba Huwaila suna tahowa, ajiyar zuciya ya sauke, yana leƙen Mustapha ɗan gidan marigayi Malam Sada, kasancewar iyalan gidan ne kaɗai bai hango ba. Daga can yamma ya hango zugar gidan Malam Sada sun taho, a karo na biyu ya ƙara sauke ajiyar zuciya. Sun koyar da kansa ƙasa ya yi shi kaɗai yana nazari, bayan wannan lokaci ya ɗago da kansa bayan kowa ya hallara a wajen. Ado ne ya ɗaga wata ‘yar lasifika irin wacce masu sayan kayan gwangwan suke yawo da ita ya fara magana. Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Na tabbata duk wurin nan akwai iyaye da koyayyen waɗannan yaran da suke mana surutu. Ya kamata ku ja kunnensu, in ba haka ba kowa zai biya kuɗin tara kamar yadda aka saba biya a duk wani babban taro irin wannan. Ado na gama magana harabar wajen ya tsit, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba ƙasa-ƙasa mutane ke kuskus, kasancewar sun jima ba su ji mai gari ya yi wannan gagarumin taron ba. Tun lokacin da aka turo musu da tallafin gidajen sauro daga gwamnati, hakan ne sa kowa ya tsit ya mai da hankalinsa ga mai gari, sai dai ganin babu bakin fuska ya sa suka fara wasu wasan makasudin taron. Ado kuwa mika mai gari lasifika yayi, sannan ya koma can gefe ya tsaya. Mai gari ƙara mika kansa gaba sannan ya waiga gefe da gefe yana ƙarewa mutanen garin nasa kallo, gyaran murya yayi sannan ya fara magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na san da yawa daga cikinku za su yi mamakin wannan taro na gaggawa ba tare da sanarwa daga baya ba kafin wannan rana. Wannan taron mun yi shi ne domin mu dawowa da wasu mutane daga cikinmu waɗanda aka damƙa mana dukiyoyinsu, gonakinsu da 'yan kadarorinsu da ba a rasa ba. Ɗan hayaniya ce ta fara kaurewa a gurin ƙasa-ƙasa, kowa da abin da yake furtawa. Waɗanda kuwa suka san da dukiyarsu a wajen mai gari ji suke kamar sallah saboda murna, bakunansu sun ƙi rufuwa. Mai gari ne ya gyaran murya, hatsaniyar ta ɗan tsakaita, sannan ya ci gaba da cewa za mu fara kiran sunayen takardun dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ya ji sunan mahaifinsa ko kakan shi ga wanda takardunsu ke wajena sai su miƙe tsaye. Za mu ware su waje guda, idan mun kammala ware su sai mu ƙara dawowa mu maimaita kiransu ɗaya bayan ɗaya domin mu tabbatar da sahihancin wanda ya amsa, don kar mu bawa wanda ba shi ne mai mallakin gadon ba. A karo na biyu ‘yar hayaniya ce ta ƙara tashi, wannan karan Ado ne ya magana sannan suka dakata. Hannu mai gari ya miƙa aka yi sha'u ya miƙo masa wasu takardu masu ɗan yawan gaske. Gilas ɗinsa ya ciro daga aljihu sai da ya ɗan goge shi sannan ya sa idonsa sannan ya fara karanta kamar haka. Muna neman iyalan Malam Murtala Bamaina, sai iyalan Musa Isa Babandi, sai iyalan Malam Bahar Rabi da kuma iyalan Rakiya Sani Gudidi, sai iyalan Inno Gwadabe Kunkuru, ina iyalan Muttaka Bala Shinkafi, sai kuma iyalan Maryo Hashimu na Dabo. Gaba ɗaya waɗanda marigayi ya kira suka miƙe tsaye banda Indo ta sunkuyar da kai ƙasa tana dariya har da hawaye. Ita gaba ɗaya ma mai gari dariya yake bata, yanda ta ga kwana biyu duk ya fige ya lalace kamar wanda ya yi jinya. Wani tunani ne ya faɗo mata aikuwa ta kuma sunkuyar da kai cikin zaninta tana kuma tuntsurewa da dariya. Babu Huwaila haushi ne ya fara kama ta cikin jin takaicin Indo ta shure ta da kafarta tana kyafta mata ido alamun ta yi shiru. Suna cikin haka suka ji mai gari ya ci gaba da cewa iyakar ku kenan waɗanda haƙƙin ku yake kaina ko, dan ba na son sai daga baya na ji wani ya ce ga zance ga magana. Eh, mu dai ga mu nan mu ne. Ƙare musu kallo mai gari yayi yana ɗan leƙen su cikin kallon ƙurilla Dawo da idanunsa ya yi can wajen taron jama'a. Can lungu a gefe babu Huwaila ya hango da Indo suna haɗa ido, ta ɗauke kai gefe kamar ba ta gan shi ba. Cikin jin haushi mai gari ya ce, "Indo, ke sarƙa kin ci kaniyarki, ke baki ji an ambaci sunan gwaggwanki ba ne, kika yi shiru kika ƙi tashi." Indo ta soke fuska sannan ta ce, "Allah ya taimake ka ya baka yawan rai, na ji mana, kawai dai bari na yi ka sallame su tukunna sai in yi maka magana, saboda akwai saƙon da goggo ta gaya min, ta ce in gaya maka a cikin mafarki na." Durar maganar Indo daidai ta yi da faɗuwar gaban mai gari, wata irin zufa ce ta yanko masa, take cikin sa ya wata irin kartawa, amma gudun kar a gane halin da yake ciki ya sa ya matse, ya tsuke fuska ya ce, "Ke sarƙa, bana son sakarcin banza da wofi, kin ji, ni za ki gwada shaiɗancinki." Ita ɗin ma ƙara tsuke fuska ta ita ce, "Ranka shi daɗe, ka san dai ba zan yi maka ƙarya ba, har ta ce min wai na gaya maka sirrin ku dai. Na gaya maka sirrin ku kai da su na dare, kar ka sake ka furta wa kowa." A karo na biyu cikin mai gari ne ya sake kartawa, tuni zufa ta rufe shi. Da hannu ya goge gumin fuskar sa ya ce, "To to to, shikenan, Allah ya kyauta makwanci." Indo dariya ce ta ciyo ta, amma gudun kar mai gari ya ramfo ta ya sa ta gimtse dariyarta a bakinta. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.